A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna muku fatan alkhairi da kuma sake kasancewa da mu a wannan tasha tamu mai albarka ta Da'awatul Haq. Ga wanda bai taɓa haɗuwa da mu ba, bai taɓa kallon mu ba, muna da buƙatuwa zuwa gare shi da ya koma ya danna subscribe da ƙararrawa domin samun bidiyon mu kai tsaye a duk lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba. Sannan muna ƙara sanar da ku tashar mu ta Duniyar Mu a Yau, ita ma tasha ce mai albarka, yana da kyau a koma a danna subscribe da ƙararrawa a can ɗin. Muna muku fatan alkhairi, sannan kuma na zo muku da saƙo guda ɗaya a yau muhimmi, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ruwaya Ibn Mas'ud, hadisi ne na Bukhari da Muslim. Manzon Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa ina umarta ka da yin gaskiya, ma'ana ina umarta ku da yin gaskiya, domin wannan gaskiyar tana kaiwa, tana shiryawa izuwa nagarta, ita kuma nagarta tana kaiwa izuwa shiga aljanna. Sannan sai ce na hane ku da yin ƙarya, domin ƙarya tana kaiwa izuwa fajirci, fajirci kuma yana kaiwa ga wuta. To a nan nake so in ja hankalin mutane da cewa bai kamata mutane ku ringa raina al'amarin ƙarya ba. Ƙarya al'amari ne wanda yake mai girma, wanda tana daga cikin alkaba'ir. To amma yanzu mutane an mai da shi ba komai ba. Mutum yana kwance a ɗakinsa sai ya ce ai a yi waya da shi, sai ya ce ina Abuja, ina Saudiya, ina kaza. Yana ganin ba wani abu ba ne. To ya ku ƴan uwa, ku duba cewa ku san cewa ƙarya al'amari ne wanda yake mai girma. Duk yanda take kuwa ba ta da kyau. Ba a so a yi ƙarya. Duk yanda za ka yi, ka yi ƙoƙari ka ga kana yin gaskiya a cikin al'amuranka ba tare da kana cakuɗawa da ƙarya ba. Sannan yana daga cikin gaskiyar mutum, za a rubuta shi a gidan aljanna a ce wane ɗan wane as-siddiq sunansa, mai gaskiya. Idan kuma ka yi suna a wajen ƙarya, duk abin da za ka yi sai ka cakuɗa da ƙarya, to za a rubuta sunanka a cikin alkazzab, ma'ana zai zamto maƙaryaci a gidan wuta. To a wannan nake ƙara cewa za ka ji an ce ƙaryar wane ta ƙare, amma gaskiyar wane ba za ka ji an ce gaskiyar wane ta ƙare ba. Ita gaskiya alkhairi ce. Duk inda kake yin gaskiya, to daga ƙarshe in ma ba a san ma kana gaskiya ba, daga ƙarshe za ga aƙiba ce mai kyau. Al'amari ne mai kyau zai biyo baya, wanda in da ba a gane kai mai gaskiya ba ne, daga baya al'amarinka zai bayyana. To daga ƙarshe nake ƙara jan hankalinmu da kuma ƙara tunatar da mu cewa a ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha mai albarka, wanda akwai shirye-shirye da muka tsara ƙayatattu wanda suke tafiya da zamani, za mu dinga kawo muku su kai tsaye ba tare da wata matsala ba. A ci gaba da bibiyan mu da share ɗinsa zuwa ga 'yan uwa da kuma groups domin su amfana. Daga ƙarshe nake cewa wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.